Ba shi wahala. Har ma suna cewa ya ka fita filin daga ka yaƙi abokan gaba ya fi sauƙi akan yaƙan harshe. Ka ɗora ta akan daidai, ka ɗora ta akan seti. Lura da yawa, ɗan adam yana zama masa abu mai sauƙi ya kare kansa daga zina, baya zina, ya kare kansa baya sata, ya kare mutuncin kansa baya luwaɗi, ta kare mutuncin kanta ba ta maɗugo, ya kare mutuncin kansa baya shan giya, baya shan wiwi, duk wani aiki na asha baya yi. Amma sai kare harshensa ya zama abu mai wahala a kansa, ya zama abu mai tsanani a kansa, ya zama abu wanda da wahala ya iya katange ya kare harshe din. Me yasa? Saboda harshe abu ne wanda in mutum bai kula ba to sai kai shebaro da dama ya raba zumunci. Harshe da yawa zumunta tsakanin wa da kani, kani da wa, dan uwa da dan uwa, makoci da makoci, harshe ya raba wannan zumunta saboda abin da ya gaya ma ko abin da aka gaya masa. Da yawa harshe ya raba zukata da suna ƙaunar juna, suna son junansu, amma sakamakon abin da zai fito daga bakin ɗan adam sai ya raba wannan zumunci ɗin. Da yawa harshe ya kutsa cikin mutuncin al'umma, ya kutsa cikin mutuncin wasu. Da me shi harshe ɗin sai ya ci naman wancan, ya faɗi magana mara kyau akan wancan. Ya jama'a, abin da ya zama wajibi a kanmu, mu kare mutuncin harshen mu daga dukkanin magana, sai dai in maslaha ce magana. Idan ba maslaha ba ce ba, to ka kare harshenka. Kuɓuta mutum ya kare harshensa ya zamanto babu abin da ya furta sai alkhairi, to fa babu abin da ya kai wannan zaman lafiya, babu abin da kai wannan alkhairi. Imamun Nawawi shi ya faɗi wannan magana. Ya jama'ar musulmi, mu kare mutuncin harshenmu. Alqur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi maganganu da dama akan kare mutuncin harshe. Ayoyin suna da yawa kuma kowa ya san su, hadisan suna da yawa kuma shahararrun hadisai ne. Amma duk da haka tunatarwa kan amfana mai yana amfana mai imani. Ka tunatar da mutum, to in mai imani ne yakan masa amfani, haka kuma yana amfanin mutumin da yake da zuciyar da ke kansa. Jama'ar musulmi, mu lura yadda Allah subhanahu wata'ala ya yabi masu imani, amma ta ina? Wajen katange mutuncin harshensu. Ba sa ƙarya, ba sa gulma, ba sa annamimanci, ba sa zage-zage, ba sa afkawa cikin mutuncin al'umma. Dukkanin abin da ba shi da fa'ida na magana ko na aiki ba sa aikatawa. Allah, masu imani sun samu babban rabo, su ne waɗanda suke da khushu'i cikin sallarsu, suna da khushu'i a cikin sallah. Ko ka ce wane fa yana aikata kaza, yana faɗan magana iri kaza iri kaza akan su wane, ko na ji wance tana cewa kaza, tana faɗin kaza, alhalin al'amarin ba haka yake ba. Ka tuna da ayan da Allah subhanahu wata'ala yake cewa kada ka bibi abin da baka da ilimi a kansa. Ka sani ba, ji da gani da zuciya kowanne cikin su ran tashin alkiyama za a yi bincike a kansa, za a yi tambaya a kansa, za a yi tonan silili akan kowane gaba a ranar tashin alkiyama. Ka sani fa, ranar da Allah ke magana akan cewar harshe da hannu su za su ba da kafafuwa su za su ba da shaida akan mutum. Harshen kai ba da shaida akan ka, hannun kai ba da shaida akan ka, kafafunka su ba da shaida akan ka. Ka sani fa, babu wani abin da zai fito daga bakinka face akwai raqibu, akwai atid, akwai raqib, akwai atid, suna kula. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, in zai magana faɗa alkhairi ko ya shiru. Abu Musa al-Ash'ari Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin mutane wa ya fi kowa alkhairi? Sai Annabi ya ce mutumin da jama'a suka kuɓuta daga harshe, daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa, bai cutar da su da harshensa, bai cutar da su da hannunsa, to wannan ya fi kowa alkhairi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisin Mu'adh bin Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata tafiya. Aka wayi gari sai gashi kusa da Annabi a wannan tafiya din. Sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu labarin abin da in muka aikata zai kai mu aljanna kuma ya nesanta mu daga wutan jahannama. Sai Annabi ce, hakika kayi tambaya akan abu mai girma, duk da yake abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya sauwaka masa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa kofofi na alkhairi masu yawa. Sannan bayan haka sai ya ce, shin ba zan baka labari kan abin da ya mallaki waɗannan gaba ɗayansu ba? Sai na ce, ya Annabi, a bani labari. Sai ya ce, ka kiyaye harshenka, kuffa alaika hadha, ya yi nuni da harshensa, ya ce ka kiyaye wannan. Sai na ce, ya annabin Allah, shin yanzu za a kama mu ta dalilin abin da muke furtawa da harshenmu? Annabi sai ya ce, kai canka, ai ba za a kifar da mutane a cikin wutan jahannama ba, su tafi gurfane, hancinsu ya fara shiga wutan jahannama, goshinsu ya fara ƙonuwa a wutan jahannama, sai ta dalilin abin da harshensu ya girba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kai dan uwa, idan za ka yi magana, ka yi tunani kafin ka fitar da kowace irin kalma. Shin abin da za ka faɗa ɗin nan alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne ba? Shin abin da za ka faɗa Allah ya yarda da shi ko Allah bai yarda da shi ba? Shin abin da za ka faɗa zai faranta wa Allah ko zai sanya Allah fishi? Shin abin da za ka faɗa zai zama alkhairi a kanka ko watan wata rana zai zama sharri a kanka? Duk abin da za ka faɗi, ka yi tunani tukuna, ka tuna da wannan aya, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ya jama'ar musulmi, daga cikin illa na harshe to akwai cin naman dan uwanka. Shine ka faɗi labarinsa na wani mummunan abin da ya aikata ko yake aikatawa a lokacin da baya nan, wanda in yana nan ba za ka yi faɗin labarin ba, amma a bayan idonsa sai ka ta ba da labari don ka ƙasƙantar da ƙimansa a gurin waɗanda kake ba su labari. A cikin Sahih Muslim daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye sahabbai, shin kun san menene ko alghiba? Sai suka ce Allah da manzon shi ne suka fi sani. Annabi shine ya ce, zikruka akhaka bima yakra, ka ambaci labarin dan uwanka da abin da baya son a faɗi. Sai suka ce, idan abin da na faɗa ɗin ɗan uwana yana yin wannan abin fa? Sai Annabi ce, in dai abin da kuka ba da labari a kansa yana aikata, to kun ci namansa, kun yi da shi. In ko abin da kuka faɗi a kansa baya yi, to kun ƙirƙiri ƙarya kun ɗora masa. Wannan shine buhtan. A ƙarya babu wanda yake gaba da wannan. Kun ƙago, kun ƙirƙira, kun ɗora a kansa. Wannan abu ne mara kyau. Allah maɗaukakin sarki ce ku nisanci yawan zace zace tsakankaninku musulmai, saboda mafi yawancin zato bai zuwa da alkhairi. In za ka yi zato wa ɗan adam, zata masa alkhairi, amma mafiya yawancin zace zace ku nisance su. Wasu cikin zato laifi. Kuma kada ku riƙa ɗaukar rahoto, tajassus, neman sai ka san me wani ke aikatawa, neman sai ka san ina laifin wani yake, neman sai ka san me wani ke yi, kana kwakula, kana bincikowa wa ya saka. Babu wanda ya saka wannan aiki, babu shi. Saboda kada ku yi wannan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sani fa dan musulmi dan uwan musulmi ne, haramun ne ya zalunce shi, haramun ne ya wulakantar da shi, haramun ne ya kaskantar da shi. Kuma wannan shine tsoron Allah, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayi nuni zuwa ga kirjinsa har sau uku, ya ce ya isa mutum zama abin sharri da kaico da wayoniyo Allah, mutum ya wulaƙanta dan uwansa musulmi, ya faɗi magana don ya dakushe shi, ya faɗi magana don ya rushe shi, ya faɗi magana don ya zamanto baki a gurin wanda yake gaya musu magana. Wannan ya isa zama abin sharri, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin mutum musulmi akan ɗan uwansa musulmi, to fa jininsa haramun ne, kar ya zubar da jininsa. Dukiyarsa haramun ne, kar ya ɗebi dukiyarsa ya ci ba tare da yardansa ba. Sannan mutuncinsa haramun ne, kar ya keta mutuncinsa.
Ya jama'a musulmi, ya wajaba a kanmu, idan ma ka ji ba kai ba, in ka ji wani yana cin naman wani, yana giban wani, yana yi da wani, to ka yi masa wa'azi, ka ce mai wannan abin bai dace ba. Idan ya bari, sai ku shiga da zama. In kayi kayi bai bari ba, to ka bar wannan gurin, kakka zauna a gurin. In ku ka ci gaba da zama, to kun yi musharaka da shi wajen saban Allah, kun yi musharaka da shi wajen laifi. Raka dukkanin abin da mutum zai aiwatar, ya yi tuntuntuni, akwai ranar dillanci, akwai ranar da za a kai shi kabari, akwai ranar tashin alkiyama. Yau ma yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Ka faɗi alkhairi. Kafafen yada labarai, dukkanin abin da za a yada a kafafen yada labarai, to ya zamanto alkhairi. Ko shakka babu, ana samun abubuwa na karuwa a kafafen yada labaru, media. Akwai abubuwa na karuwa, karuwa ta fuskar duniya, karuwa ta fuskar wa'azi, harkokin lahira, karuwa ta fuskar da'awa, karuwa ta fuskar tsaro, karuwa ta fuskar kasuwanci, duk akwai waɗannan. Amma kuma akwai karuwa, akwai kuma sharri a cikinsa. Wani haka kawai zai shiga gidan rediyo don ya ɓata wani, don ya zagi wani, don ya ci mutuncin wani, musamman irin yanayi na siyasan da muke ciki yanzu. Mutum sai ya shiga gidan rediyo ya ɓata wani, ya ci mutuncinsa. Wannan shine yake tunanin zai samu karbuwa a wajen al'umma. To wannan ba alkhairi ba ne ba. Bayan za mu yada alkhairi, mutumin da yake yada sharri, to wannan sharrin da yake yadawa kusan ya fi mai ma yin sharrin laifi. Kar ku so ku yada mummunan abu cikin masu imani, babu kyau, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hajjatul wada ya tafi sahaban shi, Allah ya kara musu yadda, ya ce yau wace rana ce? Sai sahabai ka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah da manzai shi ne suka sani. Annabi ya ce yau ba shine ranar babbar sallah ba? Ba yau ne yawmul hajjil akbari ba? Sai suka ce ita ce manzon Allah. Annabi ya sake ce musu wace wata ne, wani wata ne wannan? Sai suka ce Allah da manzan shi ne suka fi sani. Sai ce ba Zulhijja bace, wata na 12 a lissafin watanni na musulunci? Suka ce ita ce ya manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake ce wani gari ne wannan, a wani gari muke? Sai suka ce Allah da manzan shi ne suka fi sani. Sai ce ba Makka bace, ba a Makka muke ba? Sai suka ce a Makka muke ya Rasulullah. Wannan ya ga janyo hankalinsu, zai ba su darasi yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce to ku sani, jinanan ku haramun ne a tsakankaninku, dukiyanku haramun ne a tsakankaninku, mutuncinku haramun ne a tsakankaninku. Kada ka zubar da jinin wani dan uwanka haka kawai. Kada ka ci mutuncin wani dan uwanka haka kawai. Kada ka ci dukiyan dan uwanka bisa haramun, ta hanyar wayo ko ta hanyar dabara ko ta hanyar sane ko ta hanyar sata ko ta hanya na harkar kasuwanci ya haɗa ku, amma sai ka zauna akan dukiyar ka danne. Kar ku yi haka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan haramun ne akan ku, kaman haramcin wannan wata, kaman haramcin wannan yinin, kuma kaman daraja da alfarman wannan gari. Ku sani za ku haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala, in ji Annabi. Kuma Allah zai tambaye ku kan ayyukan da ku aikata. Don haka kar ku koma bayan bani ku ɓata. Wasunku suna dukan wasu, wasunku suna cin naman wasu, wasunku suna cin mutuncin wasu, wasunku suna zubar da kima na wasu. Kar ku yi hakan, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na isar da sako? Ku saurara, shin na isar da sako? Annabi sallallahu alaihi wasallama ke tambaya. Ku sani fa, dukkanin wani laifin da ɗan adam zai aikata, idan ya roki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai iya yafe masa. Dukkanin wani laifin da mutum zai aikata, idan Allah ya ga dama yana iya yafe masa ko da ya mutu bai roƙe shi ba. Sai shirka da kuma kisan kai, da shirka da kisan kai bisa ganganci, Allah baya wannan, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kashe mutum mumini mai imani ya fi girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala sama dushe duniya. Da a ce sama da ƙasa za su ruguje su gushe, a ce babu su ba labarin su, to ya fi sauƙi a gurin Allah da a kashe ran mumini guda ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ran mumini guda ɗaya ya fi Ka'aba, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam Yace duk mutumin da ya amtu da kai, ya yadda da kai, ya ba amana akan jininsa, akan mutuncinsa, akan kimarsa, sai ka kashe shi, sai ka ci mutuncinsa, sai ka ci amanansa, to Annabi sai a sanar da kai ba shi ba kai. Fa ana bari'un min alqatil wa in kana almaqtul kafira. Annabi ce ba ni babu wanda ya kisan, koda wanda aka kashe din kafiri ne, koda wanda aka ci mutuncin kafiri ne, koda wanda aka ci amanan kafiri ne. Kai musulmi an hana ka, in ko kai ba kai ba Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rufa mana asiri, marasa lafiyar mu ya ba su, mu da muke da shi ya ƙara mana, wanda suka mutu Allah ya ji kansu da rahma. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kalmatu shahada. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir al-kafarata wal mulhidin وانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم. يرحمكم.